أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanakin jarrabawa da musiba kwanaki ne masu ɗaci, kwanaki ne masu nauyi waɗanda ba sa ja. Kamar da kwanakin ni'ima da jin daɗi kwanaki ne waɗanda suke masu zaƙi kuma masu saurin wucewa ne. Dare mafi wahala kuma mafi tsayi wanda ake hangen wayewar garinsa, amma kuma wayewar garin ba mai sauƙi ba ce, shine daren da wata musiba ta afkawa ɗan adam a cikin yininsa. Kamar da yini mafi ɗaci, mafi nauyi shine yinin da wata musiba ta samu ɗan adam a cikin darensa, aka wayi gari da wannan yini. Dukkanmu muna tafiya ne a bayan ƙaddararmu, tana jagorantar mu zuwa ga inda Allah ya ƙaddara mana. Wataran farin ciki, wataran baƙin ciki, wataran dariya, wataran kuka, wataran nasara, wataran faɗuwa, wataran cin riba, wataran asara. Ibtila'in da ya afkawa al'ummar jihar Maiduguri, wanda aka wayi gari da wata mummunar gobara wacce ta bayi ga ƙone kadarori tare da asarar dukiya mai yawa. Har an ce mai girma gwamnan jihar Borno ya fitar da kuɗaɗen da yawansu ya kai kimanin biliyan 1 domin sake gina wannan kasuwa. Ibtila'i ne ba ƙarami ba, kuma ya ji hankalin al'ummomin Najeriya. Tsakanin shugabanni da talakawansu na ci gaba da nuna alhini game da jajantawa ga al'ummar da wannan jarraba ta faɗawa. A cewar masu hasashe, akwai ɗaruruwan 'yan kasuwa wanda daga wannan gobara ɗin shi kenan kasuwancinsu ya karye. Wani shagonsa ɗaya kenan ya ƙone, kadarorinsa sun tafi, an wayi gari ba shi da komai. A irin wannan yanayin babu abin da zai ceci mumini sama da tawakkali da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan jarrabawa ɗin ba bakon abu ne ga musulmi, domin musulmi dama ya yi imani Allah ya alƙawarta masa cewa zai jarrabe shi. Sai dai farkon haƙuri maɗaci ne, amma ƙarshen sa zuma ne. Malam ya yi magana game da wannan jarrabawa wacce ta faɗa al'ummar Maiduguri, a inda malam ɗin ya yi magana akan darasi guda biyu game da wannan jarraba da ta faɗa al'ummar musulmai. Malam ya faɗakar, ya wa'azantar, ya ja hankali, ya kawo wasu labarai masu jan hankali a cikin wannan ibtila'i. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurara daga farko har ƙarshe domin mu fa'idantu da nasihohi da hikimomin da malam ya amfani da su wajen wayar da kanmu game da jarraba da takan iya samun kowa daga cikinmu.
Abu na farko, abin da ya faru kowa ya sani, kowa ya ji, kowa ya ji a jikinsa. Jarraba da Allah Ta'ala ya kaddara, gobara da aka yi a kasuwan Monday Market. Wannan ita ce sunna da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah zai jarrabi bayinsa a cikin dukiya, a lafiyarsu da sauran abubuwa. Allah rantsuwa ma yi, ma'ana dole hakan zai faru, dole. Kuma a rayuwa an ga jarrabawa iri-iri a matsayin daidaiku. Kai kadai a rayuwarka, in ka tuna rayuwarka a baya, za ga jarrabawa iri-iri: asarar dukiya, rashin lafiya, rasuwa, matsaloli, damuwa iri-iri. Sannan a matsayin jama'u, unguwa, mutanen unguwa a jarrabe su, ko mutanen wani kauye a jarrabe su, ko mutanen wani gari a jarrabe su. Kullum ana ciki, daga lokaci zuwa lokaci ana samun wannan. Kuma jarrabawa iri-iri. Akwai jarrabawa wadda take tana da girma, akwai jarrabawa wadda ba ta da girma. Jarrabawa ta zo da sauƙi, dama ta zo da sauƙi, saboda haka damuwar za ta zo da sauƙi. Akwai kuma jarrabawa da za ta zo da girma, saboda haka damuwar za ta yi girma. Jarrabawa za ta zo da girma idan abin ya shafi gari gaba ɗaya, ko kuma idan abin ya shafi dukiya masu yawa, kamar yadda wato ya faru a na Monday Market. Wannan ya shafi duk gari gaba ɗaya. Kana da shago a Monday Market, baka da shago, abin ya shafe ka, don shafi wani abokinka, wani dan uwanka, wani wanda ka sani.
Kuma baka san kowa ba, kana da buƙatar ka je ka yi sayayya a kasuwa. Yanzu wata buƙatar za ta taso, in ba kasuwa ba ka samu ba, ka rasa ina ka je ka samu, sai ka samu damuwa. Baicin wannan ma, duk abin da ya samu dan uwanka musulmi ya same ka. Saboda haka jarrabawar tana da girma ƙwarai da gaske. Kuma Allah madaukakin sarki yakan jarrabi bayi saboda ya ɗaukaka darajarsu, ya sa musu kafara. Don wani Allah ta'ala zai yi wata ran, wata ran kuma Allah ta'ala zai jarrabi bayinsa saboda ukuba, saboda wani laifi da suka yi ko laifuffuka da suke yi. To amma kai ba za ka san don wanne Allah ya jarrabe ka ba, don babu wanda isa ya bugi ƙirji ya ce shi ba shi da laifi. Ta yi wani laifin ka sani, amma saboda son zuciya kana yi ko kuna yi. Wani sa'ilin ba ku sani ba, amma laifi ne kuna yi. Ta yi zama to jarrabawa ce, hukuba ce daga Allah akan laifuffuka da ake yi. Kuma a rayuwar mu ka duba laifuffuka da muke yi, yawa gare su, wanda mun sani, kowa ya sani, mu da muke yi kowa ya sani, amma mun kasa bari, suna nan da yawa. Ta yi a sanadiyar su ce Allah ta'ala ya kawo wannan jarrabawa. Kuma a cikin jarrabawa, wato in ta faru, akwai darussa da yawa da mutum zai koya. Babba daga ciki, wato rashin tabbas na rayuwar nan, rashin tabbas na wannan rayuwa. Rayuwar nan ba ta da tabbas. Din da kake lissafin lissafanka, wannan a naka lissafin ne, na tara kaza, na tsara kaza, zan yi kaza. Duk lissafin da galibi dan adam yake yi, baya lissafin ko wata matsala ta faru. Jari ne ya kai, misali ga 'yan goma 'yan kasuwa, mutum jarinsa ya kai miliyan 2, miliyan 3, miliyan 10, kullum lissafinsa jarin na karuwa, in ci bashi kaza, in yi odan kaza, in yi kaza, in yi kaza. Duk lissafin jarin kawai karuwa yake. Wannan shine lissafin, nan da shekara kaza zan tara kaza. Wannan shine lissafin. Amma mutumin da zai tsaye lissafi, ba mamaki ba bayan shekara 2 dukiyar nan ta salwanta. Saboda haka gara in yi taka tsantsan, gara in yi kaza. Wanda yake da wannan tunanin ba za a ce babu ba, amma kaɗan, saboda rauni irin na ɗan adam wajen burace burace. Saboda haka sai irin wannan abun jarrabawar ta zo domin Allah ya nuna maka fa duniya nan ba tabbas. Misali, wannan gobarar an yi ta daren Lahadi ko? An wuni Asabar wanda aka yi zaɓe ko? Ba ma buɗe kasuwa ba. Cikin daren ƙarfe 1 aka ce ko ƙarfe 2, a cikin dare abu ya faru. To ranar Juma'an nan an wuni a kasuwa, kowa ya rufe shagonsa ya je gida, kowa lissafin zaɓe yake. Ran da aka yi zaɓe an wuni, kowa lissafinsa za a wayi gari ranar Lahadi za a je a buɗe shago. To amma cikin 'yan awowi wani duk abin da ya mallaka ya riga ya tafi. Wani ma ya ci bashi ne, ya yi odan kaya, wani kuma an tura masa kaya na bashi. Cikin 'yan awowi wani ya mallaki miliyan 20 ko sisi babu, wani miliyan 30 ko sisi babu. Misali, ta yi wani yana da wani abu akawun, amma wani za ka tarba da komai, shagon ya ƙone, akawun ɗin babu. Duk wanda mai zai nuna maka rashin tabbas na wannan rayuwa. Cikin minti 1 ko ƙasa da minti 1 Allah ta'ala zai canza komai, komai canza ya zama ta upside down.
To ya kamata mutum ya mai da hankali akan wannan. A kowane ɓangare haka ne kuma, a kowane ɓangare. Babban abu shine rashin tabbas na wani rayuwa. To shi yasa Allah ta'ala ke ta faɗa mana cikin Alkur'ani, rayuwar duniya rayuwa ce kankanuwa, rayuwa ce ta rudu, rayuwa ce ta wato ruduwa, ta yaudara, ba ta hakika ba. To amma dan adam ba zai fahimci wannan ba. Ko wani abu ya same shi na lokaci kaɗan ne, zai nuna damuwansa da bakin cikinsa, amma kuma abun yana wucewa shikenan kuma. Mu ci gaba. Abun kuma yana wucewa, ya riga ya manta. To saboda haka babban darasi da za a koya shine wato rashin tabbas na wannan rayuwa. To yana da kyau mutum ya mai da hankali a sawawun waɗanda abin ya shafe su da kuma duk wani musulmi wanda ya samu wannan labari. To yana da kyau a mai da hankali a lalle wannan rayuwar babu tabbas. Sannan kuma in Allah subhanahu wataala ya kawo jarrabawa, Allah yana nuna ikonsa a cikin wannan jarrabawar. Abin da Allah ya rubuta zai same ka nan zai same ka duk inda za a yi. Abin da kuma Allah ya kaddara ba zai same ka ba, sai ka ji abin ba zai same ka ba. An ga ayoyi da yawa cikin wannan gobarar da aka yi. Akwai waɗanda wutar ta tsallake, gobarar ta tsallake shagonsu. Wani shagon makocinsa ya ƙone, amma shagonsa bai ƙone ba. Sai ka ji ya tsallake, ya tsallake ya wuce. Akwai wasu guraren ma gobarar ba ta taba ba, da Allah subhanahu wa ta'ala bai kaddara wannan jarrabawar za ta same su. Akwai kuma waɗanda suka da ke Allah ya kaddara sai wannan jarrabawar ta same su. Akwai wanda ke ya cire kayansa ya je aja wani guri gefe, gurin babu gobara, sai wutar ta tsallake ta je ta fada kan kayan, wutar ta ƙona kayar. Gurin ba wuta, ya doki kaya ya je aje wani gurin, gobara ta tsallake ta fada kan kayan, ta ƙona kayar. Akwai wanda suka doki kayayyakinsu suka je suka tara wani guri, suna ganin gurin ba matsala, amma gobarar ta tsallake ta je ta fada kan kayan, ta ƙona kayan. Dake Allah ya kaddara cewa lalle wannan din jarrabawar sai ta same su. Akwai wanda kuma baya nan ba, bai mazo ya buɗe shago ba, kuma duk gefen area gurin gobarar ta isa gurin, amma shagonsa lafiya lau. Wannan shine kuma abin da zai ƙara tabbatar maka yaƙini da zaka samu, yaƙini da imani da alqada wal qadar. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Da wannan kana karantawa a nazarce, a littafi kake karantawa, amma irin waɗannan abubuwa suka faru sai ka gan shi a zahiri, a haƙiƙa, da imaninka ya tabbata, don ka ƙara imani da Allah da al'amarin Allah da ikon Allah. Sai da zo wani ke gaya mana, in dai abin da ke gaya mana ya tabbata, ita akwai wanda ya shirya kayansa ya je a gefe, gobara ta zo ta ƙona wani ɓangare na kayan, ya ɗauka ya kai gida, a gidan ma aka yi gobara. Haka da zo ke gaya mana, in dai abin da ke fara mana ya tabbata, tunda wasu abubuwan ka san yauwa, shi yasa nake sa wannan sharadi, in ya tabbata. To kaga in ya tabbata wannan akwai abin mamaki a ciki. Gobara aka yi a kasuwa, ya dibi kayan ya kai gidansa, gidan ma aka yi gobara, kayan ya ƙone. To wannan shi abin da zai nuna maka duk abin da Allah ya kaddara man nan ba da ka ga tsallake. Abin da Allah bai kaddara ba, ba zai same ka ba.
To saboda haka irin wani abubuwa suka faru, nasihar mu musamman ga 'yan uwa da wani abu ya faru gare su, bayan jajanta musu, shawarar da za a ba su, kuma tun da wani abu ya faru malamai sun yi bayani, sun yi bayanai da yawa, kuma ba za a gaji ba da faɗakarwa saboda girman abin. Abu na farko dai, kamar da muka yi bayani, imani da alqada wal qadar. Imani da alqada wal qadar, abin da Allah ya rubuta nan ba da za a yi ka tsallake abin da Allah bai dora ma ba, ba yadda za ya same ka. Abu na biyu, kada a dangana wannan abun ga wani, kamar da 'yan da yawa daga cikin malamai sun yi tambihi, saboda dan adam idan ya ga asara mai yawa irin wannan, wani sa'ilin ya rasa basira, wani sa'ilin ya rikice, shaidan ya wasa da hankalinsa, ya ta maganganu, a ce siyasa ko menene ko suwa ne, maganganu waɗanda ba su da tabbas. To kuma Allah ya kawo jarrabawa, mutum mai kun yi haƙuri, kaga sai ya faɗi maganganu kuma a rubuta masa zunubi. Nan ne matsalar ai. Domin kamar da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ta'ala ka jarrabawa, man radiya falahu ridha, wanda ya yarda cewa wannan al'amarin daga Allah yake, babu wanda wani ya isa ya dora wani wata masifa in ba Allah ya kaddara ba. Ka yarda cewa wannan al'amarin daga Allah yake, sai Allah ya yarda da kai, falahu ridha, ka samu yardar Allah, gafarar Allah, rahmar Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wa man sakhita falahu sakhat, wanda kuma yayi fushi, yayi fushi da mutane, yayi fushi dan me za yi haka zai faru, ina wannan akwai siyasa, wannan zalunci ne, wannan cutar mu akai, wannan shiryawa akai, ya manta da Allah, to sai ya gamu da fushin Allah, ga asara ta dukiya, sanda kuma ga gamuwa da fushin Allah subhanahu wataala. To dole mutum ya tuna cewa wannan daga Allah yake, kar ma mutum ya tunanin danganawa ga wasu. Sannan haƙuri, haƙuri hata cikin zuci. Ta yi wani ce ya yi haƙuri da harshensa baya maganganu, amma cikin zuciya yana tambaya, don me aka yi mana haka ya Allah? Don me ya faru? Me yasa wannan abu ya same mu? Sai ka tuna cewa Allah dama ya yi alkawarin cewa wala nabluwannakum, rantsuwa yi, saboda ya nuna duk abin da Allah ya rantsuwa a kai, al'amarin yana da girma. Saboda girman abin Allah ya yi rantsuwa hakan zai faru daga lokaci zuwa lokaci, irin wannan jarrabawa Allah zai kawo domin ya tantance imanin, ya bayyana da masu imani, ya kuma ya bayyana da masu raunin imani. Saboda haka haƙuri cikin zuci da harshe duka. Sannan abu na huɗu, mutum ya yi addu'a Allah subhanahu wata'ala ya musanya masa da mafi alkhairi. Shi yasa manzon Allah ya karanta, Allah ta'ala ya bayyana mana cewa zai jarrabe mu, kuma ya faɗa mana idan ya jarrabe mu abin da ya kamata mu yi. Wa Bashir sabiri, ce zan jarrabe ku, amma idan na jarrabe ku, ku yi haƙuri. Idan kun yi haƙuri kuma ga sakayya. Wannan ba Allah ba waye zai yi? Zan jarrabe ku, in na jarrabe ku ga yadda za ku yi, idan kun yi yadda na faɗa muku kuna da lada. A hadisin manzon Allah, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minni. Ya Allah, ka bani ladar wannan musifa, wannan jarrabawa, kuma ka musayya min, ka mayye min da mafi alkhairi. Inda mutum yayi da ikhlasi da kyakkyawar aniya, Allah ta'ala ba zai bashi haka ba. Ta yi Allah ya baka a nan duniya ya musanya maka da mafi alkhairi. Da duk jarin ka miliyan 1 ne, saboda wannan gobara da aka yi sai Allah ya sa daga baya jarin ka ya kuma miliyan 5. Zai yi, kuma an sha gani a baya. Ta yi kuma miliyan 1 nan ba zai sake dawowa ba, ka tsaya kan 300,000, 400,000. Amma kuma sai Allah ya sa maka wata kana'a da albarka a dukiyar taka, albarkar da ta fi miliyan 1 din. Da jarinka miliyan 1 ne, amma bayan wannan jarrabawa ka mai da al'amarka zuwa ga Allah, ka yi haƙuri, ka yi addu'a, jarinka ta tsaya kan naira 300,000, amma albarkar da kake samu da alheri da kwanciyar hankali sun fi sanda kake da naira miliyan 1. Kuma Allah ta'ala duk ya ƙyale, gobe kiyama ya saka ma da lada gidan aljanna. Duk yana yiwuwa. Saboda haka kada mutum ya tunanin ya yi waɗannan addu'o'i, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha, ya ta qiyamul layl, ya ta salloli kida, ya azumi, ya ta sadaka, amma jarin nan bai kai kafin yadda yake da jari kafin gobarar ta ai jarrabawa, ya samu shakka dan me Allah bai musanya mun ba. Al'amarin Allah ba haka yake ba. Sannan wato tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, a gyara halaye, a gyara halaye. Ta yi don wani zunubu da ake yi Allah ta'ala kawo wannan jarrabawa. Ta yi wani ce ai zunubin ba mu kaɗai ba ne, wasu gurare ma suna zunubi, me yasa ba musu gobara ba? To an tuna a ta wannan kasuwan a shekarun ba an sha yin gobara a wasu kasuwanni ma wannan garin, a wasu gurare ma ana yi. Ta yi su Allah ya jarrabe su da wani abin ne daban, ko kuma Allah ya jarrabe ku da wannan. Wani abin ya faru sai mutum ya tuna da cewa anya ba don zunubin mu ba. Da wannan gobara da ta taso, mutane da yawa suna magana, suna cewa abin da yake faruwa a Monday Market ɗin nan, anya Allah ba zai jarrabe ba tun kafin gobara? Kuma su faɗan wannan suna nan da yawa. Anya abin da ake a Monday Market ɗin nan, anya Allah ba zai jarrabe mu? Kuma abin ya faru kuma akwai masu faɗan wannan. Da abubuwan da suke faruwan nan fa akwai yiwuwar Allah ya jarrabe mu. Rashin gaskiya da cin amana da algus, rantsuwa kan ƙarya, wani abin da ya shafi kasuwanci kenan. Banda abin da ya shafi kasuwanci ma, wasu abubuwa na fasikanci a cikin kasuwar, a cikin shago ana fasikanci iri-iri. To kaga dole a tuna da waɗannan amura, sai kowa ya gyara, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala wajen kasuwancin, a kamanta, a kamanta, sanda kuma wajen mu'amala da sauransu a kamanta. Kuma su wanda abin ya shafe su da sauran 'yan uwa duk su haɗu, a haɗu a yi ta addu'a, Allah madaukakin sarki wato ya ba su haƙurin jurewa wannan, domin wani ba cikin kwana biyu ukun nan ne abin zai taso masa ba, sai bayan wani ma sai bayan sati abin zai ƙara damunsa, ya ƙara shiga cikin tashin hankali. Bayan wani kuma sai bayan kwana 10 zai ƙara shiga cikin tashin hankali. Saboda haka akwai buƙatar yin addu'a, Allah madaukakin sarki ya ba su wurin jurewa wannan jarrabawa da aka yi, kuma Allah ta'ala ya maye musu da mafi alkhairi. Akwai alƙawura daga ɓangaren gwamnatin jiha, gwamna ya ma ba da taimako na gaggawa wanda an nada kwamiti za su je su raba, sannan kuma ya ce zai nemi taimako daga federal government. Kuma kamar da aka sanar, gobe ma shugaban ƙasa zai zo ya jajanta, kuma wasu masu hali za a yi musu magana. Ana fata Allah madaukakin sarki su taimaka, kuma taimako da aka bayar da za a bayar, Allah sa ya isa ga waɗanda suka cancanta. Kuma wajen raba taimako, waɗanda aka ɗaura ba su nauyin dole su yi adalci, su yi amana, kuma Allah ya taimaka musu. Su kuma wanda abin ya shafa, an zo ba da taimako, su zama masu amana. Na farko ne, wanda shi abin bai shafa ba, kar ya je sa sunan shi. Ta haka yana faruwa, ga an yi gobara, wani shagonsa ya ƙone, ya rasa jarinsa. Wani yana nan a cikin kasuwan shi, kamar da muka yi bayani, shagonsa bai ƙone ba, kayansa ba ta ƙone ba, amma shi ma sai ya sa sunan shi. Kaga wannan zalunci ne. Wannan aya ta Allah da ka gani, wasu sun rasa, Allah ya tsare ka, ba za ka ce alhamdulillah ka tsaya ba. Ka zo ka ce kai maka sa suna, ka ce wai kai ƙarya, ka ce shagona ya ƙone.
Domin a shekarun baya, lokacin da aka gobara a kasuwa da aka nada kwamiti, an samu irin wannan. An samu irin wannan. Mutum shagonsa bai ƙone ba, ya zo ya claiming cewa shi ma shagonsa ya ƙone. Wani ma bai da alaka da kasuwan ba. Kila samu daga cikin 'yan kwamiti marasa gaskiya su ma a haɗa kai a sa sunan shi. Ana samu wannan. Ko kuma mutum ya samu jarrabawa, an ya samu jarrabawa, jarinsa misali naira 500,000 ne, amma sa a zo a tambaye shi asara nawa kayi, tunda shi ne zai san iya kayan shagonsa, wani ba zai sani ba. Mai hukun shi naira 500,000 sai ce miliyan 2. Yau da muke magana da wasu wanda suka yi aiki wancan kwamiti a wancan gobara da aka yi kamar shekara 10 nake gani. Da farko aka bi mutane, kowa ya faɗi asaran da yi, mutane suka rubuta. Da suka fahimci akwai alamar rashin gaskiya a ciki, yanzu abin da za a yi, kowa in ya zo ya karɓa, in zai zo ya karɓa, sai a zo a je Alkur'ani. Aka zo aka ce Alkur'ani. Idan mutum ya zo, eh, shagonka ya ƙone, eh, to ga Alkur'ani, tsakani da Allah, tsakani da Allah, ka faɗi asaran nawa ka yi. Da mutum ya rubuta miliyan 2, sai ce, eh, ina kowace tsakani da Allah, asarar da nan naira 500,000. Daga miliyan 2 a dawo naira 500,000. To kaga shi ne abin da muke faɗa, abin da na ambata. Gobaran nan ba ta zama darasi ba, jarrabawar ba ta zama mai darasi ba. Allah ya nuna maka rayuwar nan ba tabbas, dukiyar nan ba tabbas. Allah ya nuna maka, Allah ya baka notice ne, Allah ya ja kunnanka ne, Allah ya maka warning, ka saki hanya, ka dawo kan hanyar Allah. Amma warning da aka baka bai makare ba, notice da aka baka bai makare ba, a lokacin kuma kake ƙara shiga cikin wani zalunci da zunubin. Kuna fahimtar abin da nake faɗi? Saboda haka dole sai an yi hattara, dole sai an yi hattara. Duniyar nan babu inda za mu je, babu inda za mu je in ba mun koma mai riƙe gaskiyan nan ba. Ku je wuta miliyan 6, an dawo miliyan 2. To haka in ma za a ci za a zo a ba da taimako, to mutane su yi tsoron Allah. Shekaran jiya gwamna ya kira mutane su je Government House, in kasuwa sun taru sun je. Ya ce wani ya ga wani, yake tambaya, kai me ya kawo ka? Shi shagonsa a Baga Road, shagonsa yana Baga Road. Ya je gurin ɗaya daga cikin kwamishinoni, ya san shi, ke tambayarsa, kai wane, shagon ka ba Baga Road ba, me ya kawo ka? Hatta 'yan Monday Market din ba duka aka ce su je ba, adadi aka bayar, adadi kaza su zo, su ma ba duka ba. Amma shi da yake Baga Road, shagonsa Baga Road, ya tashi ya je, me yake nema? Tunda in Monday Market din ba duka aka ce a je ba, shi me yake nema? Me ya kai shi? To shi yasa Allah yana koya mana, Allah yana nuna mana darasi, Allah yana mana wa'azi.
To yan uwa, mun saurari nasihohin malam tare da faɗakarwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi lada. Al'ummar da wannan ibtila'i ya faɗawa da ma wasu guraren, Allah ka ba su haƙuri ka mayar musu da alkhairi. Ba wannan gobara da ta faru a Maiduguri, ko ma a jihar Kano a kasuwar 'Yan Leda, nan ma an tafka wata mummunar gobara wacce ta bayi ga asarar dukiya mai yawa. Gabaki ɗaya muna jajantawa al'ummar musulmi waɗanda wannan ibtila'in ya faɗa musu. Muna roƙon Allah ya mayar musu da alkhairi. Waɗanda abin bai same su ba, Allah ka tsare ka kuma kiyaye. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu da kariyarsa, ya mana ni'ima daga luɗufinsa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.